Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Gabanin mu ci gaba, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ku access resources mu, akwai shirye-shirye mu kan wannan site. In mutum kame shiri na jiya, na shekaran jiya, na satin da wuce, in ka hau kan wannan site ko in kika hau kan wannan site, za ku search, ku listen from A to Z, shirye-shiryen nan kala-kala kan kiblafm.com. A wannan lokacin ga waɗanda kuke sauraron mu kan radio equipment, za ku ji maganan. Waɗanda kuma kuke kallon screens ku, za ku ga wani hoto. Wannan hoton nan hoto wani bawan Allah ne wanda yake da sha'anin karatu aka san shi, kuma tarihin shi kuma yana da tsawo, amma in brief, sunan shi a Sheikh wato Lanja, a Sheikh Yunus Lanja. Wannan bawan Allah, ko kuwa wasu kuma sun san shi da sunan shi Sheikh Ustaz Yunus Musa Lanja. Yana base daga Bawku, Ghana, kuma wurin aka haife shi. An haife shi ranar Laruba, July, a cikin ranar Laruba ne, July 1950, amma the exact date nan ba shi nan with us. Kuma 'ya'yan cikin family su guda guda 15, 15. To tun wannan ranar da aka haife shi, mahaifin shi Sheikh Yunus Lanja ya fara karantar da shi, yana ba shi karatu, yana ba shi karatu, ya gane addini, ya gane mai Allah ya ce, mai annabi ya ce. To ya soma karatun shi daga Bawku, ya soma wannan Arabic studies gaban malamin da ya kan shi Sheikh Sidi wato Sharif Ismail daga Bawku Zango. Wurin ya soma karatu, ya yi 25 hizif, 25. Sannan shi Sheikh Sidil wato ya bar duniya in 1958 kenan. In 1958. Isa wannan lokacin shi Sheikh Lanja yana da wato around 8 years old. Very sharp. Gabanin mu ci gaba, shi Sheikh Lanja da muke zancen shinga ya bar duniya, ya yi final goodbye to masoya, family shi da kuma al'umma, ya koma gidan gaskiya. Jiya ya koma gidan gaskiya. Bayan ya soma wannan karatu 1958, ya soma ya yi for 8, wato 1958 farko malamin shi Cyril, wato Sheikh Cyril ya rasu. Sheikh Yunus ya ci gaba with Arabic studies wurin Sheikh Muallim Dantini Bako. Wurin nan kuma 20 hifz ya je yi wurin nan, a total of wato 45 hifz kenan. Hizif 45 in the same Arabic studies. Daga wurin nan kuma mahaifin shi Alhaji Musa Lanja ya tura shi ya tafi Kano, Nigeria. Kano kuma ya je karatu wurin nan Arabic studies 1965 kenan. Daga Kano ya gama karatun Alkur'ani a gaban malamin shi mai suna Sheikh Malam Haruna Nigeria. Ya yi karatu wurin nan, ya gama karatun Alkur'ani shi wurin. Da ya gama wannan karatun Alkur'ani daga Kano kuma, sai ya shiga cikin karance-karance sauran wato littafin addinin Musulunci a ƙarƙashin malamin da ake kiran shi Malam Muhammad Mai Gida. Ya yi wannan general studies, littattafai daban-daban iri-iri ya karanta gaban wannan malami. Bayan ya gama wannan, yanzu ya malantu, ya kamata ya komo Shi komo back to Bawku in 1968. Wannan wurin da ya zo kuma bai zo yana magana abin da yake ya ji ya koya ya zo karantar kawai ba, a'a, yana cikin neman ilimin nan, cikin neman ilimi. To shi zo zauna gaban malami da ya kiran shi Malam Sa'id Dan Takwa. Wurin wannan shekin kuma ya yi karatu. Sheikh Yunus ya karanta littattafai da dama har wannan Malam Tani Dan Takwan shi kuma ya bar duniya. Da ya bar duniya, yanzu she uban shi Shehu wato ya doke shi ya sa hannun Sheikh Malam Haruna Alwise ya karatar da shi, domin karatu yake son ya ba shi more knowledge daga wani makarantar da ya shi a Madarasatin Nujumuddin. Wurin naka ya ka shi a ƙarƙashin wannan jagoranci wannan malami, malami ya karantar da shi, ya yi karatu kuma wurin nan, ya yi karatu wurin nan. Ku duba tour of knowledge da yake yi wurare daban-daban daban. Ya samu knowledge, deep knowledge. Bayan ya kare wurin nan, sai ya soma tafsirin Alkur'ani 1986, Ramadan of 1986, har shekaran ga da Allah ya zo duki ran shi, da yana da niyyar ci gaba da wannan tafsirin nan. Jiya ranar Asabar, on the 16th of January 2020, Allah ya masa rasuwa, ya kira shi kuma gidan gaskiya. Ilimin ya je ya samu ilimin, ya wasar da ilimi, ya karantar ilimin. Wasu subjects da ke da zafin da ba shiga, yana shiga ya je yi magana kai, inda ya san kaman an fada wani abun da yake shi a ganin shi bai dace ba a cikin Musulunci, ya je faɗi. Wasu su agree da shi wani lokaci, wasu kuma su disagree, amma abin da yake ya sani, ya fahimce, yana take step ya je faɗi. Haka kuma in ka kira shi kuma ya zo yi bayani domin a fahimce wani abin da yake shi kuma ya karanta, to in dai yana da wani evidence ko information game da wannan abin nan, ba shakka zai zo ya tanka ya yi wannan karatun, ya fahimtar da mutane abin da ke ciki. Not too long ago, in ce dai a little over a year or so ago, akan Kibla FM, wannan bawan Allah mun kwankwasa ƙofa muka kira shi, muka ce mishi akwai wani magana da muka ji bakin wani malamin da ake shi Malam Suleiman. Malam Suleiman ya yi wasu maganganu masu zafi game da wasu cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan karatun gaskiya yana da zafi da shi Malam Suleiman ya yi, furucin da ya yi. Ya ce shi kuma ya karanta wasu tarihi ne ya sa jikin shi ya yi mishi haka nan yake musu wannan kalmomi masu zafin nan. Malam Suleiman malamin Shi'a ne. Shi cikin Shi'an shi wasu za su ce extremist ne. Eh, yana da very extreme. Ya yi wannan kalmomin. To ya kamata a ji the opposite wato side of wannan maganganun nan. To Sheikh Lanja shi ne wanda muka kwankwasa ƙofa. Muka ce, Sheikh Lanja, ga maganan da bawan Allah ga ya yi game da wanga manya-manyan sahabbai, ya musu maganganu masu zafi. Shin magana haka yake, akwai dalili an yayi ce ha a a a a a a wai wannan babban kuskure ne. Amma yaushe na ke so ya yi magana? Muka ce mishi ga ranan nan. Zai ce ba komai, a shirye yake, domin wai shi sabon manzan Allah bai so ana wasa da su, ke sa zai zo ya tanka wannan maganan nan on Cable FM. Muka sa rana, muka bashi lokaci, ranan ya kai, Sheikh Lanja ya cika alkawari, ya zo ranan nan on Cable FM ya yi bayani. Muka buga mishi abin da malamin nan ya fada da kunni ya ji, domin ya ji, muka sake bugawa ya ji, sannan ya buɗe magana. To cikin wannan shiri kuma da yake mun bashi tribute, muna fata Allah ya mishi rahama, ya yafe mishi Kurakuran shi da fifukan da ya yi duka ya yafe mishi. Iyalin shi kuma Allah ya duba su, ya protecting su, kuma wanda muka saura kuma ya guide mu. Shirin da muka yi da shi on Qibla FM, wannan shiri da kuke saulara mai suna Inside the Archives. Za mu shiga cikin archives nan, mu je mu re-listen me ya faɗi muna. Wannan portion of bayanin da za ku zo ku jinga bakin shi Sheikh Lanja, wanda Allah ya mishi rasuwa, za ku ji da na mishi shimfida da bayanatin da ya yi, maganganun da ya yi. To shi ne wannan program da muka have da shi ta ƙarshe on Qibla FM nan. Bayan shi Allah ya mishi rasuwa ya wuce. To wannan lokaci mu samu dama mun zo mu yi wani different program ba, amma wannan yana hannunmu wanda ya zo kan Qibla FM ya zo yin, ya kamata mu revisit, mu ji wasu maganganun da yake yayi a sa'an nan kuma mu reflect, domin kowane rai dai is just a matter of time. Kowane rai ne, kowane rai ne, domin gashi ma'aiki shi ya tafi isa, ba wanda yake ka saura da za ka ce kamar kai nan dai maybe baka zuwa domin kana da wani secret du'a da kake yi. A in lokacin ya kai, ko ina kake ka tafi. A ro muna mu ji Sheikh Lanja, gashi za ku ji lokacin da na mishi shimfida da kuma bayanatin da ya yi na. Mu sake ji da kyau, mu sake ji da kyau kuma tun karatun da ya yi duka, inda ladan yake Allah ya kai gare shi, inda kuskuren kuma yake Allah ya fi mishi. Suna na Fuad Umar. Za muna wannan file na ku ji tun lokacin da na mishi shimfidan game da wannan topic in da muka kira shi, sa'annan muka bar mishi abin maganan nan, ya zo ya yi bayanin nan cikakke. A muna wannan file na in a moment on Qibla FM. Go ahead. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Fuad Umar. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Ku kira brothers and sisters, ku gaya musu muna nan live on the air. Za soma wani tattaunawa, wani bayanin da za zo a yi muna. Bayani ne wanda yake zai amfanar da mutane ƙwarai. Za mu ji wato wani abun da ya gano manzon Allah da kuma sahabban manzon Allah, cikin sahabban kuma manyan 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 sahabban manzon Allah. To akwai waɗanda suke fada cewa wai sahabban manzon Allah nan, in ji wasu sun fito ƙarara suka ce ba wai manyan-manyan cikin nan wasu su ba mutanen kirki ba ne. To wasu wurin suka saya, an samu wasu kuma da suka fada haka nan, she suka soma musu, suna yi musu kalmomi na wato bakaken kalmomin da ba daɗin ji, waɗanda yake yana da firgitarwa mutum ka ji ana batun Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Osman da sauransu, she ka yi mamaki, shin wa'anga manyan sahabban manzo Allah nan su ne aka yi zancensu kamar manzo Allah ya yi aiki da su suka taimaka wurin sha'anin addini nan, ko dai a'a wasu daban ne? To in ka yi wannan tambaya, waɗanda suke wannan magana sai su ce wai su guda gudan nan ne, su batunsu suke yi. To daga nan she jikinka ya yi sanyi, domin kamar yadda na fada, da yawanmu mun tashi mun san darajan sahabban manzo Allah, musamman manyan-manyan cikin sahabban. Amma waɗanda suke musu wannan maganganu masu zafi, wasu karanta tarihi, tarihi ya nuna halayensu da bai da kyau. Su da manzo Allah, in ji wannan mutane, wasu sun samu saɓani, wai manzo Allah ya bar duniya da bakin ciki da ba shi cikin kwanciyar hankali ya bar duniya domin yanda suka yi mishi. Da wannan magana ya ba mutane tsoro, domin wasu ba su taba ji ba. To in wani abu aka ga ina fitowa, ya kamata ana samun malumman da suka yi wannan karatun da Allah ya ba su wannan ilimin nan, su yi muna bayani mu gane ainihin me ya faru wannan zamanin nan. Shin tsakanin su da su manzo Allah akwai janin jaka, akwai wani fada tsakanin su?
Akwai wani sabanin da manzo Allah ya yi da su har ya cika ya wuce ya bar duniyan ga da wato cin rai, bakin rai, bakin ciki domin abin da suka mishi. An yi haka nan. To mun ji wannan karatu na, amma gabanin mu ci gaba, muna ma bawan Allah da zai muna wannan bayani on Kibla FM sallama. Shine wa? Shine a Sheikh Al-Ustaz Malam Yunus Musa Lanja na Bako daga Ghana. Wanda suka san wannan bawan Allah sun san shi kaman mutum ne da yake yana da himma cikin shanin addini, kuma Allah ya ba shi ilimi. In ya ajiye maka karatu, cikin iko Allah ko kana fahimtar karatun nan da sauƙi. Dazu ya ba mu kaɗan wanda ya girgiza mutane. To yanzu nan ga shi na cikin garinmu United States of America, wanda suke Europe, Asia, suke South America, around the globe, sun take seats, sun zauna kan kujeransu, wasu ma adda abincinsu gabansu, su da iyalai za su ji wannan maganan ga karatun ga su gane gaskiyan magana. A Sheikh, muna maka sallama na musulunci, muna ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Awesome, Sheikh, murna muke jin muryanka kamar yadda na wishinka earlier. Mu yi maka barka da sallah, kuma muna ce maka mun gode da ka samu lokaci ka zo ka join mu on Kibla FM domin ka zo ka amfanar da wato al'umma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, wanga wato sahaban manzan Allah, akwai wani clipin da muka buga. Wannan clipin da muka buga nan zai yiwa wasu ba su ji wannan farkon lokacin nan ba. Za mu sake buga wannan clipin nan domin waɗanda suka kama wannan shiri yanzu nan su sake ji wani maganan da aka yi game da manya-manyan sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun sake ji, sai in aje maka maganan nan a shiga da mu cikin karatun nan. A roll muna wannan filin nan on Kibla FM mu ji wato gaskiyar maganan nan. Gashi nan, a roll shi mu ji.
Ma babu shakka ka shigo kuma ka ba kanka jawabi. Yanzu dai ka fahimci kamar dukan wanda Allah da manzo suka zagi ko suka tsine ya cancanci zagi da tsinuwa ne ma kowa da kowa. Har ma Allah na gayyatan mutane da aljannu baki ɗaya ma su taya shi tsine ma tsinanne, wannasu ajma'in, da inda yake batun mala'iku mu aje shi gefe. To tun da ka yadda da wannan, to babu shakka su Abubakar da su Umar da su Aisha da Hafsa, Allah ne da manzo ne suka tsine musu kuma suka zage su. Babu shakka, babu shakka ciki. Idan ka tambaye ni dalili, na dalili daga Kur'ani da hadisi, sai in ce maka dalilan Alkur'ani da hadisi shine duk wanda ya yi zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da munafunci, mai shi zagagge ne, tsinanne. Ayoyin da suka yi magana duka game da munafunci na zargi da tsinuwa kan shi yake ko kansu yake, dukkan Alkur'ani, haka kuma hadisai. In dai mutum ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da munafunci ba lillahi ba, kaman Abubakar, kaman Umaru, kaman Usmanu, kaman Aisha, kaman Hafsa da sauransu, su Muawiya zuwa dai kasa, ba da imani ne da tsoron Allah suka zauna da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka suka zamo zargaggu kuma tsinannu daga Allah da manzo. Wannan shine dalili da zan tabbatar maka na dalilin zarginsu da tsine musu da kuma wato tabbatar da cewa sun nisanta daga barin rahaman Allah. Wannan shine dalili tabbatacce a Kur'ani da hadisi. Duk ayoyi da suka yi magana game da munafukai, to kansu yake, su Abubakar da su Umaru da Usman da Aisha da Hafsa, dukkan ayoyin Kur'ani. Haka kuma hadisai ya zo kuma ba su da adadi. Dukkan munafuki ga makomansa, sannan kuma ga ainihin musiban da wato dai cika da shi. Da haka a taƙaice kenan.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Ina ce jama'a kun ji wannan muryan wannan malami wanda yake wato malam, sunan shi Malam Suleiman, malamin Shiya.
Cikin field shi kenan, ƙungiyar Shi'a wurin yake belong. To shi ya yi wannan maganganu game da manzan Allah, wato sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma matattakin manzan Allah. Ya kira Sayyida Aisha, ya kira Sayyida Hafsa, ya kira ubanninsu Sayyidina wato Abubakar, Umar, ya kira Sayyidina Usman da sauransu. Ya ce wai ba su da, wato su sun mutu suna nisa da rahaman Ubangiji, wai ba su cikin sha'anin nan. To mu kuma malumma sun karantar da mu kamar wa'inga mutanen ga sun sacrifice rayuwarsu suka ba wato musulunci, kuma manzo Allah kuma ya yadda da su, ya dace da su, har ya je ya aure 'ya'yansu. To duk da wannan nan dukan nan, ga abin da muke jin game da su. Kuma waɗanda suke wannan magana ba malamin ga kawai ba ne, suna da yawa. In ka musu tambaya sai su ce wai tarihi ne, wai tarihi ne ya sa suke fada wannan maganan nan. Shin me tarihi ne ya faɗi? Dazu Sheikh wato kuma a Sheikh wato Ustaz ya ba mu kaɗan, a Sheikh Ustaz ya ba mu kaɗan, amma yanzu zai cika muna da sauran karatuttukan nan. Jama'a, ku take seat ku. In akwai wani ruwa ne, ku doko ruwan ku ajiye shi kusa domin kuna sha hankalinku kwance. In abinci kuma ne, kana cin shi sannu domin ka ji karatu, ka ji gaskiyan karatu, ka kuma ji tarihin musulunci da kuma tarihi wa'anga bayin Allah ga. Shin tsakanin su da manzo Allah yin jani jaka? Sun bata ma manzo Allah rai har ya bar duniya ba shi cikin wato kwanciyar hankali. Haka aka yi. Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina wato Abubakar, kamar yadda malamin ne musu wannan maganganu na, shin mutanen banza ne? Sheikh, duniya ana sauraron ka on Qibla FM. A muna magana na minti 10 wa, no, minti wato 35. In ka gama zan sake shigowa, ya so mu yi sauran tattaunawa, mun kuma buɗe phone lines mu, mu ji bayani da za a shigo mu da shi na tambayoyi. Bismillah, Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. آمين. الحمد لله، الحمد لله. Waɗannan mutane masu zagi sahabban manzon Allah suna kan hatsari sosai, ba gaskiya ba ne. Kuma lalle wanda ya zagi Sayyidi Abi Bakrin, ya zagi Umar, ya zagi Usman, ya zagi Nana Aisha, ba abin da za mu ce shi dai mu ce a'udhu billahi minhu. Muna neman tsari wurin Allah ga barin shi. Qalal ulama, malumma sun ce sahiba Abi Bakrin Nabi sallallahu alaihi wasallam min hin aslama ila hini tuwuffi lam yufariquhu safran wala hadaran. Malumma baki ɗaya sun ce Sayyidina Abi Bakar ya yi abokantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waton tun daga ranar da ya musulunta har zuwa ranar mutuwan manzon Allah. Sayyidi Abubakar bai taɓa rabuwa da Annabi kan tafiya ko kuma kan zama gida ba, illa fi ma azina lahu sallallahu alaihi wasallam fil khuruj fihi min hajji wal ghazwi. Wato in ka ga Annabi ba Abubakar, to Annabi ne ya ba Abubakar izini ya ce je, ko kuma ya ce ya fita, ko ya ce ya zauna ya jira shi. Kuma a cikin rayuwan Annabi wahayi ke sauka. Jama'a, mu saurara kuma mu ji da kunnuwa na basira. An ce ayoyin Ƙur'ani sun sauka suna tsine ma Abubakar da Umaru da Usman. To mun ji, sai dai Abubakar da Umar da Usman Suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya, har Annabi ya bar duniya suna tare da shi. To, Annabi ya bar duniya suna tare da shi, bayan Annabi wahayi ya sauko ne, an ɗauki ayoyin da aka tsine ma kafurai mushrikai, an manna ma sahabban manzon Allah masu daraja. Ka ji fa, wai akwai ayoyin Ƙur'ani da hadisi. Lokacin Annabi na da rai fa, Sayyidi Abubakar da Umar da Usmanu ba su rabu da Annabi. Suna tare da Annabi dare da rana. Allah bai taɓa faɗin ga munafukai ba, ko ga waɗanda za su kafirce bayanka, ya Rasulallah. Allah bai taɓa faɗin haka nan ba. Wa taraka iyalihi wa auladihi ragabatan fillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, wa huwa rafiqahu fil ghar. Sayyidina Abi Bakrin, wallahi ya bar ɗiyan shi, ya bar dukiyansa, ya bar iyalansa baki ɗaya, ya bi Annabi, suka yi hijira, tare suke a cikin kogon Hira. Allah bai san Abubakar daga baya ya butulce ma Annabi ba. Ga abin da Allah ya faɗi, kuma dukkan ilimin duniyan ga ba wanda zai kankare ayar da zan karanta. Allah ya faɗi a cikin Ƙur'ani ya ce, "Saniya snaini idh huma fil ghar, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana." Ayan Ƙur'ani. Lokacin da Annabi zai yi hijira, bai je ya gayyaci kowa ba, Sayyidi Abubakar ya gayyata, ya ce ya raka shi. Sayyidi Abubakar da daddare suka tashi. Dogon tarihi, amma abin da muke buƙata ciki nake tsintsintowa, don lokacin bai isan mu. Annabi ya ta da Abubakar, ya ce, "Ka raka ni, Allah ya ce in bar abin ga, in bar Makka, in koma Madina, saboda shi kai nake so ka raka ni, mu fita da daddaren ka." Suka fita cikin dare, Allah ya ce, "Saniya isnaini idh huma fil ghari." Su biyu ne, su biyu, saniya na biyu, su biyu suna cikin rami. Suka shige cikin kogon Hira, saboda gari ya waye. Da daddare suka fita, an ji labari kasu yi tahiyar rana, su yi tahiyan dare. Sai suka shiga cikin ramin kogon Hira suka ɓoye. Shine Allah ke yaba su, ya ce, "Saniya sinaini," biyu su biyu, Abubakar da manzon Allah. Ba wanda ya raka Annabi cikin kogon Hira. A tambayi ɗan Shi'a, Annabi da wane ne ke cikin kogon Hira? Da Annabi zai yi hijira daga Makka ya je Madina, wa ya raka shi? Iz yaqulu li sahibihi la tahzan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kafurai suka zo suka leƙa ramin, Allah ya hana su gani, suka ga kaman kurciya ne da ƙwai ke kwance wurin, da saƙan gizo-gizo. Suka tabbatar bai yiwuwa gizo-gizo ya yi saƙa cikin ramin ga mutum ya zo ya shiga. Shi saƙan na nan, rigan mai shi bai kwashe saƙan ba, bai yiwuwa ba mutum ciki. A lokacin nan Sayyidi Abubakar ya ji tsoro, domin ba lungu ne ramin ke da shi suka shiga ciki suka ɓoye ba, a'a, su suna ganin kafuran. Sayyidi Abubakar kuma ya tama ana ganin su. Sai Annabi ya ce, "La tahzan," iz yaqulu li sahibihi la tahzan. Wane ne sahabin Annabi wa ke cikin ramin nan tare da Annabi? Sayyidi Abubakar. "La tahzan inna Allaha ma'ana." Kar ka yi baƙin ciki, ba za su gan mu ba, domin Allah na tare da ni da kai duka, Allah na tare da mu. Saboda shi kakka damu. A cikin Suratu Taubat, aya na 40. Wa qama bi nasri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi ghairi mawdi'in. Sayyidi Abubakar ya taimaki manzon Allah, Wallahi ba wuri guda ba, ba wuri guda ba, a cikin gida, wurin yaƙi, wurin sallah, masallaci, kai wa sabata yawmu Uhudin wa yawmi Hunainin wa qad farra nasu kama sayati fi. Wato kowane mutane ranar yaƙin nan na Uhudu, rannan kowa ya gudu banda Abubakar. Abubakar bai gudu ba, yana tsaye kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kowa lokacin nan ya gudu. Yaƙin Badar da yaƙin Hunain, sai dai Abubakar na tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yaƙi ne aka jefi haƙoran Annabi, duk fuskarsa na jini, haƙora suka kare. Allah ya aiko Jibrilu zai share kafuran gabaki ɗaya. Allah ya ce a'a, Annabi ya ce a'a, ya Allahu ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah, da dai a shiryar min da mutane na, domin ba su sani ba, ba su sani ba. Saboda shi Allah kar a hallakar da su, wato a shiryar da su. An Aliyu, an anso daga shugaba Aliyu karramallahu wajhahu. Wato dukkan aƙidu da dukkan malumma da shaihannai ba wanda ke zagin sahabi, shi wannan aƙida kawai su ke zagin sahabbai. Sayyidina Umar, da ana sallah ɓoye ne, wallahi musuluntan Sayyidina Umar ya kawo aka fito fili ana sallah. Da sallah ɓoye ake yin shi. Sayyidi Aliyu, Allah ya girmama fuskansa, ya ce, ƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato yawma Badrin wa li Abi Bakrin, ma ahadukuma, ya ce, ma ahadukuma Jibril wa ma al-akhar Mika'il.
Kibla FM.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidi Ali ya ce mini a wannan yaƙi na ranar Badar, Annabi ya ce ma ni Sayyidi Ali, ya ce mala'iku biyu sun sauko, guda na tare da kai Aliyu, guda na tare da Abubakar. Jibrilu da Mika'ilu sun raba, guda na tare da kai Aliyu, guda na tare da kai Abubakar. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, wato Annabi na yaba mishi wurin imani. Sayyidi Abubakar yana da imani matuƙa, ya yadda da Annabi, ya ciyar da dukiyansa, ya ƙarar da rayuwansa. Sayyidi Abubakar ne da shi da babansa da ummansa da matansa duka suka musulunta. Sayyidi Abubakar, babansa Abi Quhafa ya musulunta ne. Bayan waɗanda ma Sayyidi Abubakar ya jawo suka shiga musulunci, ko Sayyidi Usmanu da kanshi Abubakar ya sa shi musulunci. Abubakar ke ta yi mishi wa'azi ya zo ya shiga musulunci, ya zo ya shiga musulunci. Ubansa yana hana shi, Affan yana hana Sayyidi Usmanu kai ya musulunta. Wata rana sai Sayyidi Usmanu ya yi mafalki kaman gaban shi ga babban rami, bayan babban ramin nan sai akwai wuta, wuta cikin ramin, sai ana tafiya da shi, aka kai bakin ramin za a tura shi kenan, sai ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya riƙe hannun shi, ya jawo shi, ya ƙwace shi hannun mutumin da ke so ya tura shi rami, ya fidda shi. A wannan rana Sayyidi Usman ya zo wurin Sayyidi Abubakar ya musulunta. Shi kuma Sayyidi Abubakar abokin Annabi Muhammad, amma bai musulunta ba. Annabi na kiransa kullum ya zo ya musulunta, yana cewa ya musulunta, ya musulunta. Wata rana sai ya je Sham. Ai shi ma mai arziki ne, attajiri ne Sayyidi Abubakar. Attajiri ne sosai, ya je Sham ya kai kayan sayarwa. Bayan ya je Sham, shi ya samu labari akwai wani fada Kafin ka shiga Sham, akwai fada bayan gari, sai ka bi hasumiyansa tukunna ka shiga Sham. Da ya ga hasumiyan sai ya shiga ya gaida wannan fada. Sai fadan na tambayan shi, "Ina ka fito?" Sai ya ce ya fito ƙasar Makka ne. Sai fadan ya ce, "Allahu Akbar." Ya ce, "Mun samu labari cikin littafinmu, wato wannan gari Allah zai aiko wani bawan Allah, wallahi shi ne annabin ƙarshe, kuma garin akwai raƙumma, akwai yawan dabinai, itatuwan dabino, akwai kuma duwatsu, sahara ne. Don shi Makka nan muke tabbatar da kaman wannan annabi wurin nan zai fito." Shi na gwada ma Sayyidi Abubakar haka nan. Shi kenan sai Sayyidi Abubakar ya wuce ya je Sham, ya sayar da kayansa ya komo. Da ya komo, ya komo Makka. Shi kenan ana fira wani lokaci shi Annabi ya ce, "Abubakar, ba za ka musulunta ba?" Sai Abubakar ya ce, "Na musulunta, Muhammadu Amin, na musulunta, amma ina so ina tare da kai, ina so in ga wani abu ne muhimmi wanda zai ɗauko hankali na sosai, shi musulunta." Shi Annabi ya ce, "Haba Abubakar, maganan da fada ya yi maka da za ka shiga Sham, ka shiga wurin shi ka gaishe shi, ya ce maka Allah zai aiko annabin ƙarshe a gari mai yawan dabino, mai yawan rairayi, mai yawan duwatsu, mai yawan tuddai, baka san ni ba ne?" Shi Abubakar ya yi salati ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah."
Kibla FM.
Nan Sayyidi Abubakar ya musulunta. Da Sayyidi Abubakar ya musulunta, ya taimaki addinin Musulunci da kuɗinsa, da dukiyansa, da kayansa, da ransa, da rayuwarsa duk baki ɗaya. Ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har kuɗin Sayyidi Abubakar ya ƙare, har suka yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah ke faɗi cikin Suratul Laili. Allah na cewa, "Wa sayujannabuhal atqa, allazi yu'ti malahu yatazakka, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa lasawfa yarda." Wato Allah ya yaba malumman tafsirai baki ɗaya, kamar Ibnu Jauzi, ajma'u ala annaha nazalat fi Abi Bakr. Wannan aya ta sauka ne tana yaba Sayyidi Abubakar, ita wa sayujannabuhal atqa. Allah na cewa masu tsoron Allah, mai tsoron Allah zai nisanta daga barin wannan wuta, wuta na lahira, mai tsoron Allah nan zai kuɓuta ga barin. Shi malumman tafsiri kamar Ibnu Jauzi ya ce, wallahi da Sayyidi Abubakar Allah yake. Aka ce, me yasa ka faɗi? Ya ce ga ayan gaba, ya ce, allazi yuti malahu yatazakka, wanda ke ɗiban dukiyansa ya fidda zakka, ya tsalkaka dukiyan, ya kawo ya ba Rasulullahi zakka. Idan Sayyidi Abubakar zai kawo zakka, ba yana lissafi ba. Idan shekara ta kai, duk abin da ke gidan shi, shi ya kwaso ya ba manzon Allah. Annabi ya tambaye Sayyidi Abubakar, abin da ka kawo ga nawa ka bari gida? Sayyidi Abubakar ya ce, na bar Allah da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na bar gida. Annabi ya girgiza kai. Wa akhraja Buhari an Urwata bin Zubair. Buhari ma ya fidda wani hadisi daga Urwata ɗan Zubairu, ƙala ya ce, sa'altu Abdullahi bin Umar bin Amri wa Ibn As an ashaddi ma sana'al mushrikuna bi Rasulillahi. Wani abu ne mafi munin abin da mushrikai suka aikata ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Faƙala, ya ce, ra'aitu Uqbata bin Abi Mu'ayt ja'a ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli.
Fa wada'a rida'ahu fi unqihi fahannaqahu bihi hanqan shadidan, fa ja'a Abubakar hatta dafa'ahu anhu. Fa qala: "Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allahu?" Allahu akbar. An tambaye shi, wani abu ne ka taɓa gani mushrikai sun aikata ma manzon Allah mummunan abin da ba a taɓa gani ba? Sai ya ce haka nan ne. Abdullahi bin Amri aka tambayi wanga magana, bin al-As. Wato aka tambaye shi, ce, "Eh, ra'aitu Uqbata bin Abi Mu'ayt." Akwai wani kafuri sunan shi Uqbatu bin Abi Mu'ayt. Ya ce na taɓa ganin shi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Uqbatan ga ya ɗauki wato mayafin shi ya zage wuyan manzon Allah da shi, ya matse annabi da shi matsewa shadidan mai tsanani. Ya matse annabi, ya matse annabi, annabi ya kai matuƙa. Sai dai Abubakar shi kaɗai ne ya zo ya ture Uqbata, ya ƙwace manzon Allah, ya walwale mayafi, ya ce, "Me mutumin ga ya yi muku don ya ce Ubangijin shi ne Allah? Me ya yi muku saboda ya ce Allah ne Ubangijin shi?" Kaga sai Abubakar shi ya yi haka. Annabi na cewa, waton wai da za a auna imanin al'ummansa duka, aka auna na Abubakar, na Abubakar ya rinjayi imanin al'umman annabi baki ɗaya. Saboda shi abin akwai tsoro gaskiya, shaiɗan na da ƙarfi. In ba shaiɗan na da ƙarfi ba, wallahi zagin waɗanda bayin Allah, wallahi ni ban san ma irin sharrin da zan faɗi ba. Abin da nake roƙon ‘yan uwana musulmai, almajirai irina da sauran malumma, saboda Allah a kiyaye. Wallahi tallahi Allah bai halicce mu mu zo duniya mu yi zage-zage ba. Allah bai halicce mu mu zagi kafurai ba, balle musulmai, balle sahabbai. Kaga sahabban ga, wallahi har duniya ya tashi ba za a samu irinsu ba. Komin darajanka, komin iliminka, komin shaihantakanka, wallahi ba ka kai sahabi ko guda. Sahabban annabi Allah ya ba su daraja. Ka duba ranan Badar, ga hadisi cikin Buhari, amma waɗanga mutane masu zagin sahabbai suna ƙaryatar da hadisin, amma sun ɗauki hadisin Buhari su kafa hujja. To yaya za ku numinu bi ba'alin wa nakfuru bi ba'alin? Fama jaza'u man fa'ala zalik. Allah na cewa, yaya za ku ba rabin littafi gaskiya ku ƙaryata rabi? In dai ka ba Alƙur'ani gaskiya rabi, rabi kuma ka ƙaryatar, ka kafurce ma Alƙur'ani. To za ka ji 'yan Shi'a suna karanta hadisi cikin Buhari suna zagin sahabban manzon Allah, amma ba su karanta hadisin da Buhari ya gwada rayuwar da sahabbai suka yi tare da manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ina za shi, an taɓa samun wani gaddama cikin Madina, wani anguwa, aka kira annabi ya te ya shirya. To za shi kuwa lokacin sallah ya kusa, ya ce, "Abubakar, in lokacin sallah ya kai ka ba mutane sallah." Annabi ya tafi wurin wannan sulhu, ya je ya yi sulhu. Wato kafin ya zo sallah kai, shi ya yi sallah can, sai dai Abubakar kuma ya yi ma sauran sahabbai sallah. Don shi lokacin da Allah ya anshi ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidi Umar don tsananin soyayyar manzon Allah ya rikice, ya rikice ne sam, ya fito ya zare takobi, ya ce, "Daga yau in na ji wani ya ce annabi ya mutu, wallahi na sare kanshi."
Don shi ban so in ji wani ya ce Annabi ya mutu, saboda tsananin ɓacin rai. Wanga ne aka ce wai ya saɓa ma manzon Allah. Shi da Annabi ya rasu ya ce Annabi bai mutu ba. In ya ji kuma wani ya ce Annabi ya mutu, shi ya kashe shi. Da Sayyidina Abi Bakrin ya zo ya shiga wurin Rasulullahi, ya je ya ga gawan Annabi, ya kware fuskan manzon Allah, ya ce, "Ya Rasulallahi," ya ce, "kunta ɗahiran fil hayatika wa kunta ɗahiran fi mamatika." Ya ce, "Ya Rasulallah, ban taɓa ganin tsalkakken mutum, ka tsalkaka lokacin da kake da rai, ka tsalkaka lokacin da ka mutu." Ya ga gawan Annabi na haske yana walƙiya. Sayyidi Abubakar ya ɗauki kumatun shi ya manna da kumatun manzon Allah. Sai ya fito, ya fito, sai ya tara jama'a, ya ce, "Ala man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna." Sai Sayyidi Umar ya komo cikin hankali. Abubakar ya ce, "To jama'a, zan ba ku labari. Wanda ke bautan Muhammadu ya sani Muhammadu ya je gidan gaskiya, ya rasu. Amma wanda ke bautata ma Allah ya san kaman Allah rayayye ne, shi bai mutuwa." Ya ce Allah ya faɗi cikin Ƙur'ani, "Innaka mayyitun, ya Rasulallah, za ka mutu, wa innahum mayyituna, mushrikai kuma masu ƙaryatar da kai, masu yaƙi da kai, su ma za su mutu." Sai Sayyidi Umaru ya gane, oh, lalle gaskiya Annabi ya rasu, tunda Allah ya ce ya rasu, gaskiya ya rasu. Saboda shi Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu mutum ne mai gaskiya, mai son gaskiya, mutum ne mai imani wanda ya yarda da Allah. Abinda ya gama shi da shi da Nana Fadimatu ba komai ba ne, yana kan gaskiya ne. Lokacin da Annabi ya rasu, Nana Fadima ta zo ta nemi gado, gadon Annabi. Sayyidi Abubakar ya ce, Annabi na da ya ce mu annabawa ne, la nurasu, ba a cin gado. Mu annabawa abin da muka bari duka na musulmai ne, wato ba a cin gado. To nan ne Nana Aisha hankalinta ya tashi, ta yi maganganu waɗanda suke masu ƙarfi. Saboda shi ba wai laifi ne ko kuma gaddama ba, har yau cikin gaddama ake, har yau cikin gaddama, amma ba kafurci ba. Saboda shi ko a haɗa littafin ga Alƙur'ani an yi gaddama mana. Sayyidi Abubakar, Sayyidi Umar, Sayyidi Aliyu karramallahu wajhahu, sun yi gaddama, wasu sun ce kar a haɗa, don Annabi bai taɓa cewa a haɗa Ƙur'ani wuri guda ba, bai taɓa faɗi ba. To yaya bayan ran shi za a faɗi? Sayyidi Umaru ya ce a haɗa. Domin an je wani yaƙi na Musailamatul Kazzab, wani maƙaryaci ne, wato yana da yaudara sosai. Don shi bai yiwuwa a ce ba a samun mayaudara, ko kuma ba a samun waɗanda shaiɗan ya iya, waɗanda kuwa za su samu jama'a da yawa domin sun ja mutane sosai a cikin hallaka. Saboda shi muna gwada ma jama'a 'yan uwa, wallahi Sayyidi Abubakar, Sayyidi Umar, Sayyidi Usmanu ba abin zagi ba ne. Ni dai su waɗannan mutane, wato Sayyidi Ali kaɗai ya kuɓuta da su Jafaru, su suka kuɓuta wurinsu. To ni kuma ban taɓa jin wani malami na wani aƙida yana zagin Sayyidi Ali ba. Ni ban taɓa ji ba. Don shi mu wurinmu su duka sahabbai ne na manzon Allah, ko da yake kowane ɗayansu darajan shi daban ne wurin Allah da wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa na da irin matsayinsa, domin matsayi matsayi ne. Na Sayyidi Abubakar daban, na Umar daban, na Usmanu daban, na Aliyu daban. Sun taɓa haɗuwa lokacin sallah ya kai, wan ya ce wan ya ba da sallah, wan ya ce wan ya ba da sallah. Ya ce, "Kai da Annabi ya ce kaza kaza." Sayyidi Abubakar, kai ne fa Annabi ya ce, wato da za a haɗa imanin al'ummansa naka ya fi nasu, don shi kai ya dace ka ba mu sallah. Sayyidi Umar ya ce, "Haba Aliyu, kai da Annabi ya ce wa anal ilmu wa Aliyu babuha, kai ya kamata." Ya ce, "A'a, ga Umarul Faruk, Al-Faruk wanda ya bari gaskiya ya fita daban, ƙarya ya fita daban." Sayyidina Usmanu. Sannan Sayyidina Umar kenan, Al-Faruk. Sayyidina Usmanu kuma Zinuraini, wato yana da haske guda biyu. To Allah ai ta tambayan waɗanga maganan ga haka ne ko ba haka ba ne? Annabi da wa suka yi hijira, shi da wa ke cikin kogon Hira? Su wane ne Allah ya ce ga su cikin kogo, Annabi ya ce kakka ji tsoro, shi da sahabinsa? Annabi da wane ne? Haka nan kuma Sayyidina Usmanu da nake maganan ga Zinuraini. Me yasa ake kiran shi Zinuraini? Ma'anan Zinuraini, wai wanda ke da haske biyu. Menene haske biyu? Annabi ya ɗauki ɗiyansa Ruqayya ya bashi, ya aure ta, Allah ya mata rasuwa. Annabi ya ƙara shi Ummu Kulsum, Sayyidi Usmanu ya aure ta, ta kuma rasu. Annabi ya ce, "Wallahi inda akwai na uku da na ƙara mishi. Inda akwai iyana na uku da na ƙara ma Sayyidi Usmanu." Ya ce Sayyidi Usmanu wanda mala'iku ke jin kunnen shi, Sayyidi Umaru wanda sheɗan ke tsoron shi, sheɗan na tsoron Sayyidi Umaru. Abubakar kuma sheɗan ya fidda kwaɗan shi wurin Abubakar sam, don ya biya bi Abubakar har ya gaji. Sayyidi Abubakar ya fanshi mutane bayi, ya biya kuɗi ya karɓe su, ya musuluntar da su, ya biya hannun kafurai. Har baban Sayyidi Abubakar ya ce, "Haba Sayyidi Abubakar, kana fansan maza, kana fansan mata, har da tsofaffi, baka fansan, baka ɗaukan kuɗinka ka sai bayi masu ƙarfi, wato waɗanda suke da jini jika, samarai masu ƙarfi waɗanda za su tare ka, kar wani ya zo ya cuce ka." Abubakar ya ce, "Baba, ai ni ina yi ne saboda Allah, ni ba ina fansar da su don su kulla ni wani abu ba ne." To shi ne Allah ke faɗi yana yaba shi cikin Ƙur'ani, yana cewa akwai wasu bayin Allah suna cewa, "Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura." Da Sayyidi Abubakar ake. Akwai masu ciyarwa saboda Allah, in ji Allah. "Innama nut'imukum liwajhillahi." In an ce ku yi kaza, sai su ce, "A'a, mu muna ciyar da ku ne saboda Allah. La nuridu minkum jaza'an. Ba mu bukatan sakamako don gobe kai ma ka samu ba mu da shi ka rama, ba saboda wannan
Kibla FM.
Wala shukuran, ba mu so kuma in mun ba ku abu ku gode mana, ba mu son godiya, ku gode ma Allah. Liwajhillahi, muna yi ne saboda neman yardan Allah, ba muna yi ne saboda ku yi mana wani abu ba. To Sayyidi Abubakar ake. Sayyidi Abubakar radiyallahu ta'ala anhu mutum ne wanda ya ɗauki ɗiyarsa ya ba Rasulullahi aure. Sayyidi Umaru ya ba Annabi ɗiyansa aure, Hafsa. Wa'annan mata, Annabi da ya yi rashin lafiya, la haula wala quwwata. Mutane an shiga hallaka. Annabi da ya yi rashin lafiya ya tara matansa, ya ce, "Ina roƙonku, ban da lafiya, amma jinyan ga na barin duniya ne, Allah ya kira ni. Amma ina roƙonku, ina son je ɗakin Nana Aisha.
in yi jinya. Amma saboda Allah, wadda bata yadda ba, ban ce dole ba, saboda Allah wadda bata yadda ba ta gwada mini. Na je wurinta, in je wurin Nana Aisha. In kuma kun yadda tsakaninku da Allah ku gwada. Suka ce, ya Rasulallahi, mun yafe maka. Wallahi tafi wurin Nana Aisha, mun ta shigowa wurin nan muna tanyonta, don shi mun yadda. Nana Aisha ta yi mafalki. Annabi ya zo ɗakin ta, sallallahu alaihi wasallam, da ya shigo ɗakin ta ya ɗauki kanshi ya kwanta kan kataranta, kan kataran Nana Aisha, manzon Allah ya cika. Ya ɗauki kanshi ya ɗibiya kan kataranta, ya tambaya a bashi asawaki. Nana Aisha ta kawo asawaki, ya ce ta tauna. Ta sa baki ta tauna, ta tauna, ya ce to ta cire ta sa bakin shi. Ta cire asawakin ta sa bakin Rasulullahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya rasu a binne shi ɗakin Nana Aisha. Wata ran Nana Aisha ta yi mafalki. Sai ta je ta tambayi babanta Abubakar. Abubakar kuma masanin mafalki ne. Da ta tambaye shi ta ce, na yi mafalkin watoci masu haske guda uku sun faɗo cikin ɗaki. Sai dai Abubakar ya yi shiru, bai ba ta ansa ba. Bayan ta tafi ana nan, ana nan, da Annabi zai rasu ya ce a binne shi ɗakinta, da ya rasu aka binne shi ɗakinta, sai Abubakar ya kira ta ya ce watoti uku masu hasken nan ɗaya ke. Da Abubakar ya rasu aka binne shi ɗakinta kusa da ƙafan manzon Allah. Kaga wata na biyu kenan. Da Abubakar ya rasu aka binne shi kusa da kafan, da Umar ya rasu aka binne shi kusa da kafan Abubakar. Kaga watoti guda uku nan da Nana Aisha ta yi mafarki wannan ke. Saboda shi mutum ya kiyaye, Allah bai yi mu mu zo mu zagi mutane ba. Allah ya yi mu mu zo mu bautata mishi. Allah ya ce ma Annabi ya kira mu, mu zo mu bautata ma Allah guda ɗaya, mu yadda, mu yi imani da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu bautata ma Allah. Annabi kuma manzo ne na Allah, ba ɗa ba ne, ba jika ba ne, ba abokin Allah ba ne, ɗan aiken Allah ne, kuma ya kawo saƙo kuma mun yi mishi shaida. Saboda shi sahabbai kuma ranar da Sayyidi Umar ya ce ma Annabi, addinin mun ga gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Annabi ya ce gaskiya ne. Ya ce to gaskiya ba ta ɓoye, tana fili ne. Don shi ku tashi mu fita mu je mu yi sallah gindin Ka'aba. Wannan rana aka yi sallah gindin Ka'aba. Lokacin da Annabi ya yi hijira, wato wanda duk zai yi hijira daga Makka a ɓoye yake yi cikin dare. Sayyidina Umar, su Abu Jahil sun taru, ya zo ya sallame su, ya ce za ni hijira, zan fita Makka in je Madina, zan bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ga hanyar da zan bi, na bi wuri kaza, na zauna wuri kaza in huta, na sha ruwa wuri kaza, tukun in tashi in bi wuri kaza. Wanda ke so matan shi ta zama gwamruwa, ɗiyansa su zama marayu, ya tare ni, ya tare ni wannan hanya. Sai dai Umaru ya kama hanya ya kai har Madina, ba wanda ya tare shi. Saboda shi waɗanga mutane wallahi tallahi ba irinsu, ba irinsu duniyan ga, hassada ne kawai ake yi, aka samu kuma wani ɓangare daban aka shiga, shi ɗan kuma ya shiga ciki. Wallahi tallahi mutum in kana so ka je ka gamu da Allah lafiyan ka lau, ka kiyayi zagin wa'yanga. Ba wani hadisi ko Qur'ani da ya ce a zage su. Kai ba wani ma da ya ce a zagi kafuri. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilmi. Ya Rasulallahi, bari zagin masu bautan wani Allah, kana zagin su, shi su ma su zage ni.
Wato ba su sani ba, ba su sani ba, ba su san ni Allah ba, ba su san ni na yi su ba. Don shi kakka zagi turu, kakka zagi masu bautan turu. Ko da mutum ya ga ɗan uwan shi musulmi ya bi wani hanya, addu'a za ka yi mishi, ba zagin shi za ka yi ba. Kakka ɗauki wani abu daban, ba mu so mu shiga ciki ya zama wani damuwa. A'a, ni dai amfanin magana nake so a ci. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi haji, ka yi kalman shahada, ka yadda da Allah ɗaya ne, kar ka bauta ma komi shi Allah. Annabi Muhammad Allah ya aiko shi, Ƙur'ani gaskiya ne tun daga farko har ƙarshe. Ka kiyaye zagin mutane. Allah ya ce mu yi zumunci, mu yi zaman lafiya. Waɗanda ma ba addinin mu suke ba, Annabi ya zauna da su lafiya a Madina. Yahudawa Annabi ya zauna da su lafiya lau. In ka ga Annabi ya yi faɗa da mutum, me shi ya taso mishi zai kashe shi ko kuma zai rusar da addini, Annabi yaƙi da shi. Amma ba wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hadisi Annabi na cewa umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil Islam wa hisabuhum ala Allah. Allah ya hore ni in yi faɗa, in yi yaƙi da mutane sai sun ce la ilaha illallah. Fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Idan suka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wallahi da jininsu da dukiyansu ya kuɓuta gare ni, kar in taɓa komai. Allah ya ce in zan taɓa ya zama bi haƙƙil Islam, haƙƙi ne na musulunci, sun ba da zakka ne ko kuma sun ba taimakon musulunci ne, su da kansu suka bayar, to wannan ya cancanta in karɓi in taimaki addini. Amma idan sun faɗi haka ya ƙare. Amma sauran magana wa hisabuhum alallahi, sauran hisabin da za a yi musu wannan yana hannun Allah, ba shi hannuna ni manzon Allah. Annabi kenan. Allah ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah, magana ya ƙare, ba zagi, ba faɗa, ba yaƙi, ba kashe-kashe tsakani. Abinda duk za su aikata, wallahi wa hisabuhum ilallahi, hisabinsu, shari'ansu ya saura wurin Allah. Wa ma anta alaihi bi wakil. Manzon Allah, ba na sa ka ne ka force wani ba, a'a, kakka force kowa. Wanda ya bi Allah daidai ne, wanda bai bi Allah ba, bai yaƙe ka ba, kar ka yaƙe shi. Ku zauna lafiya ku da kowa. La ikraha fid din, qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Babu tilastawa ga addini, shirya ya riga ya bayyana. Faman yakfur bit taguti wa yu'min billahi faqad faza mana. Wanda ya kafirce ma turu ya ba Allah gaskiya, me shi ya samu babban rabo. Allah ya ce, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Wanga aya ma ya sauka ne kan Abubakar da Umar da Usmanu da Ali duka baki ɗaya. Suratul Baqara. Alif lam mim ya ce zalikal kitabu, kaga wannan littafi shine Alqur'ani, wallahi hudan lil muttaqin, la raiba fi hudan lil muttaqin. Wannan Alqur'ani ba wani shakka a cikin shi, kuma Alqur'anin nan shiriya ne, amma lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Malumman tafsiri, Ibn Kasir ya ce da sahabban nan ake, Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, da su ake. Me yasa ya ce da su ake? Ga siffofinsu gaba. Ya ce allazina yuminuna bil ghaibi. Muttaqinan nan, masu tsoron Allah nan su wane ne? Allah ya ce allazina yuminuna bil ghaibi, wa'anda suka ba gaibu gaskiya, shine Allah.
ranar tashin kiyama, hisabi, wuta, aljanna, siraɗi, tambayan kabari, sun ba da gaskiya. Sayyidi Umaru ya ce, wallahi shi bai tsoron komai shi kabari. Cewa in kunta fin nari kunta ma'an nas, in cikin wuta kake akwai mutane da yawa cikin wuta. Ehe, ko ina kake akwai mutane da yawa. Wa in kunta fi siraɗi, ala siraɗi kunta ma'an nas. Wa in kunta ala mizani kunta ma'an nas. Inda duk kake ranar tashin kiyama kai da mutane ne. Amma ya ce ban da kabari. Kabari kai kaɗai ne, daga Allah sai Allah. Shi yasa Sayyidi Umar ke tsoron kabari. Sayyidi Umar na tsoron kabari. Saboda shi allazina yuminuna bil ghaibi, waɗanda suka ba gaibu gaskiya. Wa yuqimuna salata, suka tsai da sallah. Sayyidi Umaru shi ya bari sallah ya tsaya ana yi.
Kibla FM, Kibla FM.
Allazina yuminuna bil ghaibi kuma Sayyidi Abubakar kenan. Ya yi imani don in annabi zai kwatanta imani duka a cikin duniya baki ɗaya, shi kwatanta da imanin Abubakar. Don shi allazina yuminuna bil ghaibi Sayyidi Abubakar. Wa yuqimuna salata Sayyidi Umar. Wa mimma razaqnahum yunfiquna Sayyidi Usman. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna Sayyidi Ali karramallahu wajhahu. Waɗannan bayin Allah guda huɗu da sauran sahabbai, ba su kaɗai ne sahabbai ba. Sahabban annabi sun kai 6,000. Wani ƙauli ma aka ce sun kai 60,000 a cikin duniya, waɗanda ke zuwa su ba annabi gaskiya, su zauna da shi, su samu abu, su koma garinsu, sun kai 60,000. Akwai dai ƙauluka daban-daban, wasu sun ce 6,000, wanda shi nan dai kowa ya faɗi don ba a tattara su an ƙidaya ba. Saboda shi ihtilafa ya zo kai. Saboda shi ina kiran ‘yan uwana almajirai mu bautata ma Allah, mu kiyayi zagin bayin Allah, kar ka je lahira ka shiga wuta da wani laifin da kai bai shafe ka ba. Domin wanda ke zagin su Sayyidi Abubakar yana kan hatsari. In ka je lahira Allah ya ce, wa ya ce ka zage su? Ka yi yaya? To she kai baka zagi ba, Allah ba zai taɓa cewa ya baka zagi a ko ala ba. Allah ba, inna Allah la ya'muru bil fahsha'i wal munkari. Allah bai taɓa horo a yi alfasha ba. Ai zagin wani alfasha ne. Munkari abun ƙi ne, ba abun da ya kamata mutum ya mai hankali ya so ba. Yau in za a yi zagi, akwai duniyan ga wanda ba mu da laifi? Akwai mutumin da zai ɗaga hannu ya ce shi bai da laifi? A'a, ba shi. Na taɓa yin wa'azi na ce to, ba duni Allah bai halicci wani da bai da laifi ba. Sai wani ya ce mini, ah, ala gafarta malam, hadda annabi? Na ce Annabi Muhammad ma yana da laifi. Wai, Wai haka?
Kibla FM.
Na ce ba ni na faɗi ba, Allah ya faɗi. Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Sai ya koma ya ce, "Inna fatahana laka fatahan mubin liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara." Inna fatahana, musu Allah mun yi ma kai annabi fatahi, mun buɗe maka kowane ƙofa na alheri, ƙofan tuba, ƙofan nasara, ƙofan albarka, ƙofan soyayya, ƙofan kusanta ga ni Allah, ba wanda ya taɓa kusa da ni kaman kai Rasulullahi, ƙofan daɗin kai, ƙofan neman gafara, ƙofan al'ummanka, abin da kake so in yi musu na yi musu. Ni Allah na yi maka wannan buɗi, na buɗe ƙofofin yana nan sake, ka zo ka shiga. Shine inna fatahana laka fatahan mubin. Me yasa na yi maka haka? Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika. Na yi ne don in gafarta maka zunubanka da kai, ma taqaddama min zambika.
Abin da ka gabatar na zunubanka, wa ma ta'akhkhara, da wanda ma yana baya zuwa ba ka yi ba tukunna, duka ni Allah na yafe maka. Wa yutimma ni'matahu alayka, Allah ina so in cika maka ni'imanka ka zama tsalkakke. Shi yasa ake ce annabi bai da laifi, an yafe mishi, da wanda ya yi da wanda bai yi ba an yafe mishi. To shi yasa wani wuri yakan zo annabi bai da laifi, ye don an yafe mishi. Ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratal mustaqim. Ni Allah zan shiryar da kai hanya wadda take madaidaiciya, wadda ta fi kusa da ni. Ai annabawan duka suna kan hanya madaidaiciya, amma abin da yasa Allah ya maimaita mustaqima a nan, saboda hanyar da Allah ya sa annabin nan ya fi kusa zuwa ga Allah fiya ga dukkan hanyoyi na Allah. Hanyar da Allah ya ba annabi kubinan ya fi kusa da annabi da mu al'ummansa duka baki ɗaya. Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratal mustaqim. Yace wa yansuraka Allahu nasran azizan. Ni Allah zan yi maka taimako, buwayayyen taimako wanda ba wanda zai gagare ka. Kai annabi kuma ba wanda ya isa ya kashe. A'a, shi dai ta Allah ta zo. Saboda shi Allah maɗaukakin sarki bai wanda ya yi ma shugabanmu kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkacinsa kuma mu ma muka samu haka nan. Annabi ya bar duniya shi da sahabbansa lafiya lau. In kun ce ayoyin ga na mushrikai da arna da kafurai, in kun ja ku ɗauki ku manna ma Sayyidi Abubakar da Umaru da Usmanu, wallahi ƙarya kuke yi. Waɗanga ayoyi sun sauko, annabi na da rai, sahabbai na da rai. Bayan annabi ba wahayi, wahayi bai sauko ba. Wane lokaci ne aka ja ayan ga aka ce na Abubakar? Inda annabi na da rai aka ja aya aka ce su Umaru ne mushrikai, da annabi ya saura da su har ya mutu suna tare da shi, suna ji da shi, yana ji da su. Ba abin da annabi zai yi ba tare da Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu ba, ba shi. Saboda shi jama'a na kiran ku, wallahi tallahi mu ji tsoron Allah. Allah bai aiko mu da zage-zage ba, a'a, ka buɗe baki ka zagi ɗan uwanka, ko kuma ka zagi wani malami, ko ka zagi wani sahabi, haba saboda Allah, me sahabin ga yayi maka? Ko ya yi wani abu ma, ai shi da Allah ne, ka ƙyale shi, shi da Allah, bale bai yi komi ba, ba abin da sahabbai suka yi. Allah ya saukar da ayoyi yana supporting su, yana yaba su. Gashi nan, wa sayujannabuhal atqa allazi yuti malahu yatazakka. Da mufradi yake, ya yi maganan ga bisa kan mufradi ne. Ganan ga Sayyidi Ali ya ce, ni yaƙin Badar da Hunaini, annabi ya ce mini da ni da Abubakar mala'iku biyu na tare da mu, guda Jibrilu, guda Mika'ilu, guda na wurinka, guda na wurin Abubakar. Haka Sayyidi Ali ya ce annabi ya faɗi, sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi a nan za mu tsaya, ya so mu ji kuma abin da ke gaba.
Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Muryan da kuka jin ga muryan Sheikh wato Yunus Lanja kenan. Wanda yake Allah ya mishi rasuwa jiya, ba shi nan fawo. Ya tafi jiya, Allah ya kira shi koma gidan gaskiya. Amma wannan maganan da kuka ji yayin ya fada wannan maganganu, ya yi wannan karatun lokacin da Kibla FM muka zo da shi ya zo ya yi bayani game da wasu kalmomin da wani malami ya yi, kalmomi masu zafi da ya yi game da sahabbai, a musamman su Saidina Abubakar, Saidina Umar da Saidina Osman. Ya yi magana game da su masu zafi zafi zafi. Muka ce, shin wannan malamin nan wai ya ce wai tarihi ne, ayoyi ne? Da Sheikh Lanja, ka shiga cikin ayoyin nan, cikin wannan littafin tarihi na hadisan, ka shiga cikin, ya so ka zo ka yi mana bayani mu fahimci shin akwai wani basis kan wannan maganan. Ya zo ya reject, ya ce ba kan da za ka yi. Akwai inda ya ce wai kai kai dai za ka zauna cikin kabarinka, in ji Sheikh Lanja, wai kai kai dai za ka zauna cikin kabarinka.
Shi sa in ka shiga cikin kabarin kai kadai ka answer questions. Sa'an nan kuma in ka tafi Darus Salam, gidan gaskiya, in aka yi maka tambaya, wa ya ce ka zage su, wa ce ka sine musu, wai me za ka faɗi? To in ji Sheikh Suleiman, wai ayan Alkur'ani ya ce yayi, shi ya fada cikin magana shi nan. Sheikh Lanja ya ce wai karya ne, wai wannan duka yana cikin questions da yake za ka answer cikin kabarinka. To yanzu an wayi gari Sheikh wato Lanja ya tafi. Sheikh Lanja kuma da ya wuce ya tafi, karatuttukan shi na da yawa. Legacy na karatu suna nan deep, amma wannan kan Kibla FM aka yi. Shi yasa muka zo da wannan shiri mu pay mishi tribute, sannan kuma mu shiga cikin archives nan a ciro wannan bayani da shi muka discharge on Kibla FM a wannan lokaci. Muka ji maganan nan, mun revisit wannan lokaci muka ji. Shi yasa wani portion da shi yayi maganan nan, wannan portion nan lokacin da muka recording kenan. Amma wannan shiri yana zuwa muku live a wannan lokacin ga. To, da za mu kulle phone lines, amma dai phone lines nan suna na a buɗe for 5 minutes. Wanda kake sauraron mu da kake da wani magana ɗaya biyu da za ka fada, wani magana na alhairi game da Sheikh Lanja, you welcome, za ka kira ka zo ka faɗi maganan nan. Kila ka san shi, ka san wani abu game da shi da yake mu ba mu sani ba. Ka san wani abu game da shi da yake mu ba mu sani ba, za ka kira cikin minti 1 ka fada. Kuma you know, ka ji wani abu kuma na alkhairi game da shi kuma za ka kira. Wani kira ɗaya ko biyu kawai ne. Ko mintin 5 ya kai mu change mind mu, mu kulle phone lines nan, mun ji bayanin da ya yi. Sannan kuma wato akwai wasu comments, kila mu read wannan comments nan. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Akwai kuma YouTube channel na Kibla FM. Ku subscribe wannan YouTube channel na. Kuka subscribe, ku danna notification domin wannan lokacin in aka push live transmission, duk da kake ya baka alert, ka san kamar we live on Kibla FM. Sheikh Lanja ya to wurare da dama, domin da ya soma karatu daga Bawku, Ghana kenan. Da ya soma karatu wurin, malamin da ya zauna gaban ka zai karatu duka, wai yana da shi Sheikh Lanja yana da wani habit ne, shine bai guduwa. Irin kama kai wani wuri malami je karatu shi gudu. Wai a karatun na da a'a, wai shi yana zauna gaban malami ya yi karatu har ya kare, malami ya sallame shi, ko dai a'a, har Allah ya doki ran malamin nan. Amma ya je karatu ya gudu, ba shi cikin record shi. Wai wannan daga Ghana har Nigeria duka, ka je Kano, wai wannan recording nan haka yake. In ya zauna gaban malami, duk pejin da aka buɗe mishi za a karantar da shi, sai ya karanta wannan pages duka, kowane littafin da aka zo aka aje gaban shi, sai ya yi karatun littafin nan ya kare. In malamin ya ce ya qualify, ya pass, sannan ya ce mishi kamar to yanzu ka move on to the next stage. Sai je zauna gaban wani malami kuma daban. Amma ya gudu dai, wai bai guduwa, domin akwai wani suna nan da dama, karatu in yayi musu wuya suna gudu ne. Suna gudu wasu da dama, amma wai Sheikh Lanja shi ba shi cikin wannan group nan. Ya yi karatu kuma ya samu haƙuri ya yi karatu domin ya yi amfana da al'umma. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum assalam, Haji Fuad, Allah taimaka maka da aikin kirkin da kake yi. Sunana Faisal, ina kira daga Canada.
To, Malam Faisal, muna maka fata alkhairi a wannan lokaci on Kibla FM. Mun ji bayanat bakin bawan Allah wanda yake Allah ya mishi rasuwa, a Shaika wato Yunusa Lanja. Allah ya mishi rahama, ya yi bayani da dama. Danwa, tun da ka kira akwai abin da kake son ka faɗi, go ahead.
Sai dai mu ce Allah ji kanshi, Allah gama shi mala'iku na rahama.
Amin.
Allah tausaya mai ya bashi jannatul firdaus fi sabilillah.
Amin.
Shi yasa bayin Allah, kaga wannan bawan Allah karatu kenan yayi, yau aka zo ana bugawa, rahama zai bi shi. Ashe mu yan baya ya kamata mu yi la'akari game da rayuwar da muke yi. Yau inda ya yi wani abubuwan da yake bai dace ba, ya yi wani abin ne ke ya saba da shari'a ta musulunci, haka da zo ana bugawa, wannan zunubin nan ya koma kan mai shi. Shi yasa mu yan baya, limithli haza falyamal amilun. Saboda irin wannan rana ya kamata muna ayyukan kirki, muna abin ne ke ya dace da shari'a ta musulunci, ba don komi ba saboda ka mutu in ka bar wannan abin nan, an buga wannan abin nan, in ka ci da mutane mutunci ne, in ana bugawa wannan zunubin nan ya je kanka. In ka yi wani abin ne ke bai dace da shari'a ta musulunci ba ne, in mutane na amfani da shi, wannan zunubin nan ya koma kanka. Shi yasa wannan malami Allah saka mai, Allah gama shi da mala'ikun rahama, zuri'an shi duka Allah ka ba su haƙuri, ko in ce Allah ba mu hankuri, Allah ba mu hankuri mu duka, Allah mai tukuici da aljanna. Shi yasa bayin Allah, ku bar mu gyara imanin mu, mu gyara zamantakewan mu, mu yi ayyukan da yake gobe kiyama Allah zai yarda da mu ya ba mu aljanna. In ka duba raddukan da malam ya ba wanga yan Shi'a, wallahi ba wani matsala a ciki. Komi tamam. Komi tamam. Ba wani matsala cikin karatun da wannan malam ya yi. Yan Shi'a ne kawai suka zo suna zuba da mutane wani kura cikin idanuwan mutane. A kira sahabi kaza a ci mai mutunci, a kira kaza a ci mai mutunci. Alhalin Allah da kansa ya ce radiyallahu anhum wa radwanu. To malam, wani gaddama za ka zama kana faɗi? Tunda Allah ya ce ya yarda da su, ashe duk abin da za su yi duka Allah ya tun yafe musu, bai kamata a same ka zo kana faɗi ba. Saboda shi Allah ka shiryar da mu duka baki ɗaya. Mu yan baya kamata mu gimu yaran da ke tashi, mu gyara rayuwarmu, mu san irin da'awan da ya kamata muna yi, mu san irin abubuwan da ya kamata muna yi, saboda ba don komi ba. Yau inda ya zo yana ci da wasu mutunci ne, ya zagi wan, ya aibaci wan, ya yi kaza, ya yi kaza, ka zo kana bugawa, kana ganin laifin nan bai koma wurin shi? Ya koma wurin shi. Amma da yake aikin kirki ne, ka zo kana bugawa, kowa na mai addu'a. To irin abu haka ake so. Musulunci abin ne ya hore mu da shi kenan, ba ci da wan mutunci, a zagi wan, a yi ma wan kaza, ana ayyukan da yake bai dace da shari'a ta musulunci ba, ba shi ake so ba. Saboda shi Allah ka bashi jannatul firdaus fi sabilillah, kadan da zan faɗi kenan. Allah ya yafe mai, Allah ya yafe mai. Assalamu alaikum.
Malam Faisal, Malam Faisal daga Canada, wa alaikum salam wa rahmatullah. Dan uwa yayi magana ƙwarai, ya ba da good advice. Kuma ya ce wai yan Shi'a su suke yi wannan. Amma nan ya kamata mu kuma clarify, akwai extremist cikin Shi'a da suke yi wannan. Akwai wasu ɓangaren Shi'a da ba su accept wannan approach, maganan Sheikh Suleiman da ya zo yi na batanci game da manya-manyan sahaban ba. Domin an yi shiri on Qibla FM. Akwai wani malamin Shi'a da yake ya confront, ya distance himself from irin wannan maganganu ne, ya ce ba shi cikin in line. Shi yasa ya kamata waɗanda ba su support wannan a differentiate su from waɗanda yake suna cikin ɓangaren extremist nan da yake suna support wannan. Amma akwai wanda suka ce wai tarihi dai ya yi magana cewa kaman akwai inda suka yi wasu tuntube, tuntube nan kuma ya cause ma tarihin musulunci wani matsaloli, wannan, you know, historic account da suke barin. Suna su bari kuma ba da zage-zage ba, amma akwai waɗanda yake suna magana kamar yadda Malam Suleiman ya yi, wanda ya yi prompt Sheikh Lanja ya zo ya rebutting shi, ya ba shi wato response da ayoyi da hadisai. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine qiblafm.com. Lokacin mu kuma ya kai a wannan lokacin ga ya kai, mun spend enough time, ya wuce adadin da muka aje, amma mun appreciate waɗanda yake sun saurara da wanda kuma suka mishi addu'a, ko kuma Allah ya saka, domin ya tafi wannan du'a yana da important, yana bin shi, yana kara mishi rahma ne. Na ce ya doki final flight shi. Kowane dan adam ka doki final flight, yaushe ne baka sani ba. Wani na nan ya kare aiki, ya zo gida, ya ajiye kaya, yana wanka, za a ce kare ci abinci, boom, ya faɗi cikin wurin wankan, shikenan ya doki flight shi. Wurin nan airport ka kenan. Inda zaka faɗi na airport ka kenan, wurin flight ka ne ke, wurin da daga ka wuce da kai. Wurin da je da kai sa kowa da inda zai doki flight shi, shi ya doki nashi jiya. Kowa doki nashi. Kowa ya doki nashi. Allah ya mishi rahama, kuma iyaye da kakanni da suka rasu duka, Allah ya musu rahma, ya bless souls su, domin wannan wurin nan du'a ke aiki wurin nan, du'a, ba wani kuɗi, ba ka iya ka je ka aika ma wani Western Union ka ce wai sai je ya samu wani visa ya cross. Wannan visa nan wurin nan kuɗi bai sai visa nan. Inda kuɗi na sai visa can nan, da mugaye mutane sun sai sayo su fir'aunan garuka da sun sai visa nan, sun biya third parties na musu wani hanya su cross kawai su shiga. Amma wurin kuɗi bai sai wani gidajen da ka shirya da wani adadin su nawa ne, bai sai wannan aikin kirkinka shi zai da duba a stamp maka wannan visa nan. Kuma wannan visa nan kuma permanent entry ne, da an stamp maka, boom, ka shiga, kana cikin kenan. Wurin nan ba bin ka baka da takardan na takardan ka yake a in an ka stamp maka ka shiga cikin janna, ka shiga kenan, ka shiga, ka zama citizen janna, citizen janna kenan, ba wani da zai bi. Amma ka cross ka shiga nan shi da aiki. Kafin ka shiga nan wurin nan dole ne shi ka yi aiki, aikin kuma ya kamata yana da kyau. Sannan can nan kuma ana bayar visa, can nan kuma ana bayar visa ta agun nan jahannam, ana bayar visa kuma wurin nan da yawan mutane suna karɓa, suna karɓan visa nan. Da yawan mutane suna karɓan visa wurin nan. In ka je wurin kuma aka baka visa wurin nan, wannan wurin nan visa guda biyu ne shi jahannamin nan. Akwai wanda yake temporary visa ne, aka baka kana shiga wani shekaru, maybe in kai musulmi ne ka yi dai kurakurai, aya baka wani 20,000 years ka shiga cikin, ka je ka yi wasa cikin jahannamun nan. Sannan daga baya a za a cire ka, a yi maka wani wanka, shigo da kanan. Wani musulmi kuma ya yi wani kurakurai, an ya taba, astagfirullah, Allah kiyaye, an ya taba maka kaba wani 500,000 years. Ba batun wasa ba ne, maganan jaido ne sosai sosai sosai, maganan jaido ne aka taba maka, domin wasu na nan suna cikin wurin nan permanently ne, wanda suka yi muguntan ba su yi yadda da Ubangiji ba, su suna cikin ne billions of billions of billions of billions of trillions of trillions of trillions of trillions of years, ba su fita, ba inda za su. Shi yasa wani na naka baka danna mishi wani wato 50,000 years cikin jahannam, wurin shi na shi ya samu sauƙi ke nawo. Wurin nan sauƙi ne, domin wanda suke cikin wurin nan for life nan su ba su da adadi. Shi yasa in aka ba wani na nan wani 50,000 years, shi na kaban shi ma ya yi wani kurakurai ne, amma ya yarda da Ubangiji, ya ja wasu mugun mugun aiki ne. To sha za a taba maka wani 50,000 years wurin, taba maka wurin na kana wurin nan kana ta, ba ƙaramin magana ba ne. Allah ya bashi janna, Allah ya kiyaye mu duka mu, ya sa mu end up well. Suna na Fuad Umar, website mu again www.kiblafm.com. Until our next presentation, ku stay blessed, ina ce muku salam.